Idan aka yi maganar tarbiyya, duk wanda yake ganin ɗan wani ya lalace, to wannan lalata tana iya dawowa ta zagayo kanshi. Yanzu idan ni na tarbiyyantar da 'ya'yana mata, sai wani bai tarbiyyantar da 'ya'yan shi maza ba, sai na riƙa ganin cewa ni in na tarbiyyantar da 'ya'yana mata kawai shikenan, babu abin da ya dame ni, dan wani ma ko oho. To wancan ɗan da ba a mai tarbiyya ba yana iya zagayowa ya auri ɗiyata. Yanzu wannan rashin tarbiyyar ba ta shafe ni ba ko ta shafe ni? Ta shafe ni. Haka nan duk wanda ya ƙi tarbiyyantar da ɗiyarsa mace, aka samu wani namiji shi kuma an ba shi tarbiyya, sai ya zagayo sai ya so wannan yarinyar, kaga wannan rashin tarbiyyar sai ta koma a wancan gidan da aka ba da tarbiyya. To shi yasan yake cewa yana daga cikin abin da yake wajibi ne a kula da su fi mujtami'il ummatil umma, mujtami'i ummatil umma, a cikin watakan bigire na al'umman musulmi. منذ ترعرعهن إلى بلوغهن, tun lokacin tashin su, tun lokacin da suka fara tasawa, ila bulughihinna, har zuwa lokacin da suka balaga, wa ila zawajihinna, har lokacin da za su yi aure, hatta ila Lahadi, har zuwa cikin kabari. Shine hatta ila Lahadi, har zuwa cikin kabari. Ma'ana tara'ra, ma'ana nasha'ahunna, tashin su. Yarinya an haife ta tana da shekara kaza. Yanzu misali, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa yurashu yughsalu min bawlil jariya wa yurashu min bawlil gulam. Ana wanke fitsarin yarinya idan ta yi fitsari, wanke shi ake. Shi kuma yaro ƙarami ya isa a yayyafa ruwa in dai ruwan yarin ya yi fitsarin. Wannan wani abu ne wanda yake wadih. To idan baki sani ba, yaya za a yi ki san wannan? Tarbiyya ce ai. Idan kina goyon yarinya mace sai ta maki fitsari, ke baki san wankewa ake ba, sai kai irin tsarkin nan da ake yi kawai, mace dan dan ɗebo ruwa cikin yatsun ta, zagayen yatsun kawai ta sa ta goga, shikenan tana ganin ta yi tsarki, alhali kuma najasa ne. Tana yin fitsari, tana yin sallah da najasar fitsarin yarinyar da take goyo. Wannan yana da buƙatuwa zuwa ga dole ne sai an ba da kula, hakikanin abin da ake ce ma kula. Shi yasa na ce tun lokacin da suke tasawa, ila bulughihinna, zuwa lokacin da za su balaga, wa ila zawajihinna, har zuwa lokacin da za su yi aure, wa hatta ila Lahadi, har zuwa cikin makabarta, har zuwa cikin kabari.